Tofa, Dauda Kahutu Rarara da 'yan Arewa. Shi kenan abin da ake gudu ya faru, sabuwar rigima akwai kallo. Masu sauraronmu, sai ku gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin yadda za ta kaya. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, sai ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sabuwar rigima ta ɓalle tsakanin mawaƙin siyasa wato Dauda Kahutu Rarara da al'ummar da ke jihar Arewacin Najeriya, inda aka samu rahoto kan cewa abin da ake gudu ya afku, domin kuwa yanzu al'umma da dama sun fusata, sun fito neman wannan mawaƙi ruwa a jallo akan abin da yake aikatawa a jihar Kano da ma dai wasu jihohin da dama, inda wasu mutane suka bayyana wa al'umma kan cewa tabbas wannan mawaƙi ya kasance mawaƙin siyasa kuma mai abin da ya ga dama, don ya ga al'umma da dama sun zuba mai ido. Don kuwa a yanzu dai mutane sun bayyana sun fito neman wannan mawaƙi ruwa a jallo. Jim kaɗan da bayyanar wannan labari, an samu rahoto kan cewa shahararren mawaƙin ya ɗirka a guje ya bar wannan ƙasa ta Najeriya, inda aka samu rahoto kan cewa ya koma ƙasar Algeria domin ya ƙarasa rayuwar shi a can. Sai dai kuma shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya shiga wa wannan mawaƙi, inda ya ce ya dawo jihar Kano ya ƙarasa rayuwar shi, ya ga kuma me za a yi mai, inda aka samu rahoto kan cewa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara faɗin cewa duk wanda ya taɓa Dauda Kahutu Rarara to tabbas zai ƙarasa rayuwar shi a gidan yari. Cewar sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Masu sauraron mu, kaɗan daga cikin rahotannin namu na yau kenan. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.